Ni an kama abokina kuma na tare da shi su suka saka aka yi. Shekarun jama muka aka fito da shi kwanan 75.
Dangane da batun matsalar rashin tsaro, yana ɗaya daga cikin batutuwan da ya addabi al'ummar Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya, lamarin da ke ƙoƙarin daƙile harkan kasuwanci da kuma ɓangaren noma. A wani ɓangaren, mafi yawa daga cikin al'umman arewacin Najeriya, musamman ƙauyaku, sun bar ƙauyukansu a sakamakon wannan matsala na rashin tsaro. To sai dai a wani ɓangaren, a baya-bayan nan an yi nasarar kuɓutar da wasu daga cikin ɗalibai da aka yi garkuwa da su da wasu daga cikin malamansu a jihar Oyo, inda wasu daga cikin al'umma suka yaba a wannan namijin ƙoƙarin da aka yi na kuɓutar da waɗannan ɗalibai da aka yi garkuwa da su. To sai dai duk da irin wannan namijin ƙoƙari da aka yi na kuɓutar da waɗannan ɗalibai a jihar Oyo, a ɓangarori daban-daban na arewacin Najeriya har yanzu da dama daga cikin al'umma na hannun waɗannan 'yan garkuwa da mutane. Wannan batun yana daga cikin batutuwan da al'umma ke yi, hakan ya sa mun garzaya lungu da saƙo inda muka ji ta bakin wasu daga cikin al'umma musamman game da wannan babban nasara da aka samu na kuɓutar da waɗannan ɗalibai a jihar Oyo.
Sunana Umar Muhammad Soba. To gaskiya alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun ji daɗin ka fito da waɗannan yara da Allah ya sa aka kama, kuma Allah ya sa ba a bar su sun wahala sun jiga ta ba, har Allah ya sa aka karɓo su. To da Allah ya sa shugabanninmu suna hoɓɓasa irin wannan abubuwan da ya faru a sauri a danne shi, duk da waɗannan matsalolin ma ba a same su ba. Wato babban matsalolinmu na arewacin Najeriya, abu zai faru ba za a tashi da wuri a magance shi ba, sai an bari abin ya lalace sannan a fara neman ina mafita. To kaga ko da yin abu ana ɗaukan mataki, duk da yanzu wannan abun bai taɓarɓare ba. Kamar yara ne a gidanka, kana da ƙananan yara, in ka bar su suna yi maka laifi yau baka tsawatar ba, gobe suna yi baka tsawatar ba, wataran sai sun fi ƙarfinka. Ai kaga kamar wani Hausa ne da Bahaushe yake yi, yana faɗin da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Ba mamakin yin wannan abun zai ƙara buɗa mana ƙofofin da wasu hanyoyin za su ƙara buɗewa, wanda da abu ya faru za a yi hoɓasa, za a yi koyi da abin da aka yi ma wa'ancan a zo a yi shi a arewa.
To sunana Malam Honorable Murtala Ango Sarki. Kamar yadda su suka yi ƙoƙari da mai girma gwamnan jihar Oyo din da shi kwamishinan 'yan sanda da duk wani wanda ke da alhaki akan ɓangaren tsaro, lallai sun taka rawa gani, kuma mun yaba musu, kuma muna kira ga shi mai shugaban kasa, mai girma shugaban kasa Ahmed Bola Tinubu, ya dage akan cewa wannan abubuwa ya ba su supporting, domin sauran jihohi su ma za su iya kishi su koyi da haka. Domin idan ana samun irin wannan, to ana samun mafita kenan. Domin kamar ciwo ne, a ce dan adam yana ciwo ba a samu magani ba, to kaga ciwon nan ba za a zata cewa za a ji sauƙi ba. Ma'ana cewa duk da mun san akwai mutuwa, to ma'ana dai zaka sa ran in ba za a ji sauƙi ba mutuwa za a yi kenan. To kuma shi wannan ran ana so ya dan tsaya ko da kwana 2 ne yayi kila ya wasu amfani. To gaskiya mun gode wa shugaban kasa sosai, mun gode wa gwamnan jihar Oyo ɗin nan. Muna kira ga sauran gwamnoni na gaba ɗaya jihohin nan 36 states su tsaya su duba su koyi da shi, domin wannan abu ci gaba ne sosai.
Duk da cewa wasu na yabawa na cewa lallai an iya kuɓutar da waɗannan ɗalibai da aka sace, to amma idan ka kalli da dama daga cikin wasu jihohin arewa, har yanzu akwai da dama daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su a tsare waɗanda an kasa kuɓutar da su. Ba ka ganin wasu za su yi tunanin kamar cewa watakila an yi buris da ɓangaren arewa akan batun matsalar rashin tsaron nan?
Eh to magana gaskiya gaba ɗaya abubuwa sun zo sun daburce wa mutane. Ita gaskiyan nan fa mutane ba sa son ta ne ko kaɗan. Amma idan za a tsaya a yi nazari, ai babu abin da ya fi ƙarfin gwamnati. Kuma awa 24 gwamnati in ta ce a yi abu, insha Allahu za a iya yin shi. Kuma da su kansu masu garkuwa da mutane, idan suka tsaya suka yi tunani, wannan abubuwa ne da bai dace ba. Domin a rayuwa shi abin da za a baka nan nawa ne, kuma gaba ɗaya idan ka same shi tare da ba halak ɗinka ba ne, akwai ranar sakamako da kai kanka za ka koma gurin da baka iya yin komai.
To wannan ba daidai ba ne, kuma su ma sauran na arewan su koyi da wannan abubuwa, su kishi, su sa tsaro kamar yadda ake ta ɗaukan state police, a ɗiba matasa suna nan ba su da ayyukan yi, a zuba su a wannan state police ɗin, a ɗiba matasa lungu da saƙo, ba magana wai ɗan wane ne ko ɗan gidan su wane ne, daga mai secondary school zuwa diploma, a ɗibe su da 'ya'yan talakawa da 'ya'yan masu kuɗi, a cakuɗa su a wannan aiki ba son zuciya, a yi musu training da ya kamata, a ba su kayan tsaro, a sa su a tsaro, a sa community, duk wata anguwa daidai a fara daga mai anguwa daidai da dakaci sun san komai. Me yasa na ce sun san komai? Yau idan mutum bako ne a anguwanka, dole zaka sani. Haka idan baki suka zo unguwanninku za ku sani. Haka idan akwai waɗanda aka haifa a unguwannin za ku sani. Haka idan ba haifaffun unguwannin ba ne za ku sani. Haka nan wannan cakuɗetin da ake shinkafa da wake.
Kana ganin hakan ne zai iya kawo ƙarshen matsalar wannan rashin tsaro?
Ƙwarai da gaske zai kawo ƙarshen rashin tsaro.
Sunana Karima Mu'azu Abdulsalam. To, alhamdulillahi, wannan hanya ne mai kyau na magance batun matsalar tsaro da aka yi. Domin duk wanda ya ga hotunan yaran nan dole hankalin shi zai tashi, musamman mu iyaye mata har ma da iyaye maza ɗin, a yanda abin ya faru da yanda ake nuno su. To wannan ƙalubale ne ga mu mutanen arewa, domin mu ma a nan arewa muna da ire-iren wa'innan da yawa wanda suna hannu har yanzu ba su dawo ba. Idan har mutanen Oyo za su iya yin ƙoƙari domin su kuɓuto da wa'innan yaran cikin salama, me yasa mu mutanen arewa manyan mu ba za su yi ƙoƙari a fito ba da mutanen mu da suke hannu? A arewacin ƙasar nan ne fa aka samu har janar an kama shi kuma an kashe shi, kuma har yanzu muna jin shiru, ba abin da ya faru. Su wa'innan mutanen wai su suwaye? Shin iskokai ne ko me daga ina ne? Da har yanzu za a ce ba za a iya gano su ba kuma ba za a iya ɗaukan mataki a kansu ba. To gaskiya ni ina ƙalubalantar manyan mu na arewa akan ire-iren wa'innan abubuwan da suke faruwa. Idan har dai mutanen Oyo za su iya fito da wa'innan yaran, domin ma akwai 'ya'yanmu, akwai iyayenmu, akwai mazajenmu da ƙannenmu wa'inda suke daji yanzu haka. Muna so su ma su yi irin wannan hoɓɓasan da jajircewan kamar yadda wa'incan suka yi a fito da su.
Ba ki ganin watakila suna iya bakin ƙoƙarinsu amma ba a samun nasara ne?
Gaskiya ba zan gamsu da haka ba. Idan har suna iyakan ƙoƙarinsu, to mu gani a ƙasa. Ai yi a ƙasan shi yake sa a ce to mun yi iyakan ƙoƙarin mu, an samu cimma nasara kaza. Kamar yanzu mutanen Oyo an ce sun yi iyakan ƙoƙarin su, gashi har sun fito da mutane kaza. Yanzu sauran kuma kila akwai saura mutane kaza, to yanzu an ga ƙoƙarin a zahiri. To mu wanne muka gani a zahiri? Sai dai jama'an gari ne yanzu suke yin zuciya, suke ɗaukar mataki a hannunsu, wanda kuma haka a gwamnatance bai dace ba. Ba a so al'umma su ɗauka mataki a hannunsu, domin duk sanda al'umma suka fara ɗaukar mataki a hannunsu to al'amari ya lalace.
Sunana Hassan Musa Shinkafi. To, wannan abu dai daga Allah ne, sai dai kawai a ta roƙon Allah da sauransu. Amma harkar tsaro sai dai a koma ma harka wajen Allah kawai. Amma mutane yanzu abubuwan da suke faruwa wanda ma baka sani ba, wallahi da tare da kai ma shine shi zai saka aikin nafin ɗinka.
Me yasa ka ce haka?
Saboda once ni an kama abokina kuma na tare da shi su suka saka aka yi. Shekaran jiya ma aka fito da shi, kwanan shi 75. Shekaran jiya aka fito, sunan shi Muntari Shinkafi. Wannan dabarun da za a yi kawai sai dai a koma ma Allah, a ta roƙon Allah, a ta karatun Ƙur'ani da sauransu. Shi za a ɗai. In ba haka ba kuma ka san ita Najeriya sai haƙuri. Wanda kake tare da shi ma shi ne. Kana zuwa ka zauna da mutum ma baka san halin shi ba. Wallahi sai ta faru tukun za ka gano halin shi. Ko ba haka ba? Kawai Allah za mu dogara da shi.
Amma wasu na cewa ku 'yan arewa ba ku da murya.
Ya ba mu da murya?
Mun kalli ɗaya daga cikin mawaƙa na kudancin Najeriya wanda ya fito ya kuma yi hotuna ya fita a duniya ya yi waƙa akan matsalan da musamman ɗauke wa'annan ɗalibai da aka yi a jihar Oyo. Sannan kuma sai gashi muna hangen wasu daga cikin mawaƙa a arewacin Najeriya jinjina ma gwamnati suke yi. To ya ka kalli wannan batu?
Wannan dole ne a tashi tsaye. Ka san su mutanensu ba irin mutanenmu ba ne na arewa. Saboda kusu mutum ɗaya aka taɓa sai sun buɗe wuta wallahi. Sun karɓi ya za su yi su karɓi 'yancin kansu. Ko ba haka ba ne? Kuma mu kaga na Zamfara abun ne ya yi yawa.
Kun ji yadda muka zanta da al'umma mabambanta. Duka-duka dai nan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sunana Abdullahi.
Musa Sogiji daga shafin Sogiji TV. Da fatan za ku ci gaba da mana subscribing, kuna liking, sannan kuna mana sharing. Hakan zai ba da dama mu ci gaba da kawo muku abin da kuke so.